An kuɓutar da ɗaliban Jami'ar Kogi 14 da 'yan bindiga suka sace. Nijar ta yi Allah wadai da Benin saboda hana fitar da man fetur ɗinta. Gwamnatin jihar Zamfara ta nisanta kanta da sulhu da 'yan bindiga. 'Yan sanda na bincike kan kisan da aka yi wa Khalid Ahmad Bichi.
Domin ganin an inganta harkokin saukar baƙi da kai komo tsakanin baƙi da kuma gwamnatin jihar Bauchi da al'ummar jihar Bauchi, gwamnatin jihar Bauchi ta shirya taron ƙarawa juna sani ga shugabannin gwamnatin jihar Bauchi, musamman kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da kuma ma'aikatan sashin saukar da baƙi na protocol a gidan gwamnatin jihar Bauchi.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun Fara'a TV na wannan lokaci. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Ɗaliban Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke Osara a jihar Kogi da 'yan bindiga suka sace a ranar Alhamis sun kuɓuta. Kwamishinan 'yan sandan jihar, Bethrand Onuoha, shi ne ya bayyana hakan ga kamfanin dillancin labaran ƙasar nan ranar Lahadi a birnin Lokoja. 'Yan bindigar sun sace ɗaliban ne bayan da suka yi wa makarantar dirar mikiya a lokacin da ɗaliban ke tsakar karatu a shirye-shiryensu na tunkarar jarrabawar da jami'ar ta tsara farawa a ranar 13 ga watan Mayu. Kwamishinan 'yan sandan ya ce haɗin gwiwar tawagar jami'an tsaro da mafarauta ne suka samu nasarar kuɓutar da ɗaliban 14. Tawagar jami'an tsaro da 'yan sa-kai sun yi musayar wuta da 'yan bindigar a maɓoyarsu, lamarin da ya sa maharan suka arce da raunukan harbin bindiga a jikinsu tare da barin ɗaliban, inji shi. Ya ƙara da cewa jami'ansu ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kuɓutar da ragowar ɗaliban. Jaridar Premium Times ta ambato kwamishinan yaɗa labaran jihar, Kingsley Fanwo, na cewa ɗaliban da aka kuɓutar ɗin na samun kulawar likitoci a asibiti. Kuɓutar da ɗaliban na zuwa ne sa'o'i bayan da gwamnan jihar, Usman Ododo, ya ziyarci makarantar, inda ya tabbatarwa iyayen ɗaliban cewa gwamnati za ta yi duk bakin ƙoƙarinta don kuɓutar da ɗaliban. Satar ɗalibai don yin garkuwa da su dai wani lamari ne da ya jima yana ci wa al'ummar Najeriya, musamman mazauna arewacin ƙasar, tuwo a ƙwarya. Ko a watan Maris ɗin da ya gabata ma dai, sai da wasu 'yan bindiga suka sace ɗaliban makarantar firamare da na ƙaramar sakandare a garin Kuriga da ke jihar Kaduna. To idan muka koma ƙasashen ƙetare kuwa, Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine ya yi Allah wadai da matakin da Benin ta ɗauka na hana wa ƙasarsa fitar da manta. Ali Lamine ya ce matakin ya saɓa wa yarjejeniyar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Matsalar da take tsakanin ƙasashen biyu dai na nufin cewa Nijar da abokiyar kasuwancinta na China ba za su iya fitar da ɗanyen man da ƙasar ke fara tonawa ba, wanda kuma hakan zai ba da damar magance wasu matsalolin tattalin arziki da take fuskanta. A cikin wani taron manema labarai da ya gabata a Yamai, babban birnin ƙasar, Firaministan ya zargi Benin da baiwa 'yan ta'adda mafaka da nufin wargaza ƙasarsa. Ya ce a cikin Benin akwai sansanonin da ake horas da 'yan ta'adda domin su zo su wargaza ƙasarsu. Hukumomin Benin sun musanta zarge-zargen.
Ko a makon da ya gabata ma dai sai da ƙasar ta rufe tashar ruwanta na Nijar a wani mataki na mayar da martani kan ƙin buɗe kan iyakar ƙasar da Nijar ɗin ta yi domin shigar da kayayyaki daga Benin. To sai dai Firaministan na Nijar ya ce ƙasarsa ta ƙi buɗe iyakar ne saboda dalilai na tsaro. Gwamnatin sojin Nijar ɗin dai ta ce za ta buɗe kan iyakar ne kawai idan ta tabbatar da cewa babu barazanar tsaro. Dangantaka dai tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsamari ne tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a shekarar da ta gabata. To idan muka sake dawowa Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Zamfara ta nisanta kanta da sulhu da take zargin wasu mutane da take kyautata zaton suna aiki da shirin sulhu da gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi don tattaunawa da 'yan bindigar domin magance matsalar 'yan bindiga da jihar ke fuskanta. A cikin wata sanarwar da kwamishinan yaɗa labaran jihar Manir Mu'azu Haidara Ƙaura ya fitar, ya ce gwamnatin Zamfara ta damu matuƙa da yadda wasu mutane da gwamnatin tarayya ta wakilta suke ƙoƙarin yin sulhu da 'yan bindiga a wasu sassan jihar. Gwamnatin jihar Zamfara dai ta ɗauki wannan yunƙuri a matsayin haramtacce kuma ya saɓa wa ƙudurin gwamnati da al'ummar jihar Zamfara. Don haka gwamnatin Zamfara ba ta da wato ba ta goyon bayan matakin, kamar yadda sanarwar ta yi bayani. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya sha bayyanawa a wurare daban-daban cewa gwamnatinsa ba ta da wani shiri na yin tattaunawar sulhu da 'yan bindiga. Wannan matakin bita da ƙullin siyasa ne daga maƙiyan jihar Zamfara waɗanda ke burin wargaza shirin da gwamnatin jihar ke yi wajen kawar da ayyukan 'yan bindiga da sauran masu aikata miyagun laifuka a jihar, inji kwamishinan yaɗa labaran. Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar Zamfara ta yi fatali da wannan mataki da ya ce wasu ke ɗauka na tattaunawa da 'yan bindiga a jihar, tare da kira ga jami'an tsaro da ke jihar da su sanya idanu tare da hana ayyukan waɗannan mutane a jihar saboda saɓawa muradun gwamnati da al'ummar jihar. Rundunar 'yan sanda a birnin tarayyar Najeriya Abuja ta ƙaddamar da bincike kan kisan da aka yi wa wani matashi mai suna Khalid Ahmad Bichi. A cikin wata sanarwar da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Josephine Adeh ta fitar, ta ce kwamishinan 'yan sandan birnin tarayyar ya bayar da umarnin gaggauta gudanar da bincike domin gano waɗanda suka kashe matashin. A ranar Juma'a da maraice ne dai wasu da ba a san ko su wane ne ba suka harbi matashin a unguwar Maitama da ke birnin tarayyar. Sanarwar 'yan sandan ta ambato kwamishinan na tabbatarwa al'umma cewa rundunar za ta yi duk abin da ya kamata domin kamo waɗanda ake zargi da kisan matashin domin gurfanar da su a gaban shari'a. Kisan matashin dai ya ja hankalin al'umma musamman a shafukan sada zumunta, inda mutane suka yi ta nuna alhini da bayyana kaɗuwarsu da kisan da aka yi wa matashin. To sai ɓangaren rahotanni. Gwamnatin jihar Bauchi ta shirya taron bita don ilmantar da masu riƙe da muƙaman siyasa da ma'aikatan sashen lura da wato da ɗaukar baƙi, wato protocol, domin inganta ayyukan yau da kullum tsakanin gwamnati da jama'a. Mataimakin gwamnan jihar Bauchi Alhaji Auwal Muhammad Jatau shine ya wakilci Gwamna Bala Muhammad Abdulkadir a wajen buɗe taron bitar wanda ya gudana a gidan gwamnati a wannan Alhamis. Wakilinmu Mu'azu Harɗawa daga Bauchi ya aiko mana da rahoton.
Domin ganin an inganta harkokin saukar baƙi da kai komo tsakanin baƙi da kuma gwamnatin jihar Bauchi da al'ummar jihar Bauchi, gwamnatin jihar Bauchi ta shirya taron ƙarawa juna sani ga shugabannin gwamnatin jihar Bauchi, musamman kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da kuma ma'aikatan sashin saukar da baƙi na protocol a gidan gwamnatin jihar Bauchi. Taron horaswar wanda aka buɗe a ranar Alhamis ɗinnan ya gayyaci dukkan masu riƙe da mukaman siyasa, inda Aka fara gudanar da taron bita wajen ganin an ilmantar da su game da yadda za su yi mu'amalar gwamnati da ta al'umma domin a kai tudun mun tsira wajen ciyar da gwamnatin jihar Bauchin gaba. Mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Muhammad Awwal Jatau, shine ya wakilci Gwamna Bala Muhammad Abdulkadir a wajen buɗe taron, inda ya mana ƙarin bayani game da irin fa'idar da taron ke da shi.
Domin na da muhimmanci wajen gudanar da harkokin gwamnati a duk inda suka samu kansu a ciki. Saboda haka mai girma gwamna ya san aikin gwamnati, kuma shi ya sa ya ce a yi bita na sanin makaman aiki na farko, saboda mun yi imani harkar protocol ko kuma kaiwa da kawowa tsakanin masu mulki yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci wajen tabbatar da aiki ko kuma mulki nagari a bisa tsari kuma sa yadda ya dace. Muhimmancinsa shine ilimi, Bahaushe ya ce shine gishirin zaman duniya. Abin da kake yi, idan aka ƙara maka ilimi wajen ingantar da ayyukanka, za ka gane cewa za ka yi shi da ƙarfin jiki, cikin nutsuwa da kuma sanin abin da kake. Kowane mutum yana buƙatan a zaburar da shi wajen iya aikinsa.
Alhaji Muhammad Awal Jatau kenan, mataimakin gwamnan jihar Bauchi. Har wa yau su ma shugabannin kamfanin da ya gudanar da wannan taron bita na tsawon kwanaki a gidan gwamnatin jihar ta Bauchi sun yi ƙarin bayani game da irin ayyukan da suka sa a gaba.
Sunana Ambassador Ibrahim Muhammad Bashir. Ni mutumin Adama ne, abokin aiki na kuma Ambassador Godwin Adama, shi mutumin Benue ne. Dukkanmu mun yi aiki a Ministry of Foreign Affairs tun da muka gama digiri namu. Aikin protocol kuma bacci wanda muka koya kan aikin, mun je kwasa-kwasai da yawa saboda ya kara mana kaifi da kuma kwazo wajen irin taro kamar haka, mu faɗakar da wanda suke tare muke aiki tare da su, don shi sha'anin ilimi ba wanda ya san komai da komai. A kullum yaumin kowa neman ƙarin ilimi yake. To shi yasa muka tuntuɓi mai girma gwamna, ya ce a yana da kyau a zo a faɗakar da jami'an kaiwa da kawa na ofisinsa da na deputy nashi da first lady na gwamnati gaba ɗaya, mu samu mu tattauna, mu duba ina ake samun kurakurai, mu dan kai wuraren mu dan gyaggyara, saboda shi sha'anin protocol abu ne wanda za ka karɓi baki ko da wani iri, shugabannin ƙasashe, sarakuna da dai sauransu. To ana so yanda za ka karɓi mutum zai faɗa masa zuciya, koyaushe zai ci a ya zo Bauchi an karɓe shi yanda ya kamata, kuma mutane sun yi aikin su yadda ya kamata. To shi yasa yau ya mai girma gwamna ya approving mu zauna mu natsu mu interacting da ma'aikatansa, mu ta kowane irin tambaya da suke da shi a doron ƙasa. Mu muna nan har sati mai zuwa, kwana 7 muna nan ba dare ba rana, mu tabbata kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Mu'az Umar Harɗawa daga Bauchi.
To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin labarun. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da wakilinmu Mu'azu Harɗawa daga jihar Bauchi. Duka-duka ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.